ولم أتخذ غير الرسول سبيلا. اتخذت بحمد الله طه خليلا ولم أتخذ غير الرسول سبيلا. عليه صلاة الله ثم سلامه. اتخذت بحمد الله طه خليلا ولم أتخذ غير الرسول سبيلا ولم أرجو مخلوقا سواه فأله إذا ما جف جاف يكون خليلا. صلاة الله ثم سلامه تركينا إلى ذكر والهد. فإني مع الإلات هب وخادم ولست أرى غير الحبيب جميلا. وما لي إذا ما هل هضب سواؤه فزل رسول الله كان ذليلا. ثم سلامه صلاة تركينا. وما لي إذا ما هل هطب سواؤه فزل رسول الله كان ذليلا. أنادي يا طه الأمين فإنني حليب أسماء إن وجدت فتيلا.
عليه صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ذكر فقد شد فقري واقترابي وزلتي وألبي سوى الهادي الكريم بهيلا. فكلي بالآلين كلي بغيبتي وكن وازري إني أراك جليلا.
عليه صلاة
الله ثم سلامه تركينا إلى ذكر الله. فإن لم تدارك في شؤوني بأدفة وحاشاك يا رسول الله وحاشاك مالي من سواك وكيلا. فأسبل علينا زيل ستر وإدفة وأزد إلينا من أعطاك جزيلا. صلاة الله ثم سلامه إلى ذكر عليك صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام أدولا.
عليه صلاة الله
ثم سلامه إلى ذكر أبو إسحاق sahibul faidati. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi yasa kake ganin mu shiru. Billahi la ilaha illa huwa. Ka rasa ina muka dosa. Annabi muka kama. Billahi la ilaha illa huwa. Shau ya ce Malam Yusuf. Wa mali iza ma halla hadubun siwa'uhu fazillu rasulillahi kana zalila. Wa nake da shi? Iza ma halla hadubun, idan wani katon girman mamman basifa ko bala'i ko makiya suka sa ni a gaba, Wa mali, wa nake da shi, siwahu, in ba Annabi Muhammadu ba? Shi kadai da mushaki, in ka gudu ka je a yanzu na a sa maka sainin ka wuce. Baitin nan, harafin nan, in mutum yana cikin hali ya lazimce shi ya gani. An warware kamar zancen amma malam, ai malam, ka huta ka yi bacci. Mutane suna kuka a rasa ina ka dosa, to riƙe Annabi Muhammadu. Eh, maganin bala'i da talauci, Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa wasu sinannu sun zo suna so su karɓe gol da yake hannunmu, wai su ba mu bakin ƙarfe. Muka ce munki. Eh, da bayan mu sarai, wala tallahi. Wai suna so su karɓi Annabi a hannunmu su ba mu dan Taimiya. Ba zai yiwu ba wallahi. Ku tafi da kayanku. Ba ta shiga ba, wallahi ba ta shiga ba. Ku yi can da kayanku, mu Annabi ya ishe mu. Eh, kana ji malam? Wa mali iza ma khalla khatbun siwa'uhu fa zillu rasulillahi kana zalilan. Inuwar fa mai sauwace fa, duk wanda ya shiga inuwar Annabi Muhammadu, malam, inuwar da annabawa ma suna ruge-rige suna su shiga. Manzo Allah fa cewa ya fa ma min nabi'in. Kar ka ɗauka abun wasa fa. Malam Yusuf, wa yake ta kanka? A'a, ma min nabiyin, babu wani annabi, in ji manzon Allah. Ma min nabi'in yawma izin, a wannan ranar babu wani annabi. Wa Adamu, kama daga Adamu, fa ma siwahu, da waninsu, illa ta hata liwa'i, face suna ƙarƙashin tutana. Fa zillu Rasulallahi kana zalilan. Kana fahimtar zancen? Ana magana. Unadihi ya hal aminu fa innani halibun asama in wajattu fatila. Unadihi, ina mai kiransa da zarar na shiga wani hali. Ka fahimci zancen ko? Sai in kira shi ya ɗaha, ya mai sunan ɗaha, al'aminu, amintaccen Ubangiji. Fa inna ni Shai Ibrahim Inyas, halifun asan, ma abocin baƙin ciki ne. Ma in wajattu fatila, in fa ban samu yana gana, in dai ban samu ya Rasu an ɗan yi min irin wannan kyautayin naka ba, a ina ni ma abocin baƙin ciki ne. Kana fahimta malam? Fakadi shadda fakri waktirabi wa zullati. Wallahi ni talauci na ya sananta da bakonci na, in je nan, in je nan, in je can, duk na gaji. Wa zullati, da kaskanci na. Amma wa ulfisi wal hadil karimi bahila. Duk wanda na je wajensa za a ce a kan ba mashi, wannan mai kuɗin duniya ne, wannan mai kuɗin Afirka ne, wannan kaza, wannan. In na je wa ulfisi wal hadil karimi, ina samun wani Annabi Muhammadu mai karamci, bahilan, marowaci ne. Duwa in ka je yau, gobe in ka je, sai dinga sai ya kawar da kai. Amma shi manzon Allah ya baka yanzu, an jima ya baka, gobe ya baka, kuma daɗin yana murmushi, yana farin ciki, ba hada fuska. Fa kulli ya fil alina kulli bi gaibati. Lamunce mun ma ya Rasulullahi a cikin iyalaina, wannan sanani na shinkafa, a'a, in wuce nan ya ma'aikin Allah. Ana magana. Eh, lamunce mun ina cikin iyalaina. Kulli bi gaibati, afakuwa na ma Allah ya Rasulullahi, ni kadai ma kasance kalamun tamun ka kasance tare da ni ya Rasulullahi. Wa kun wazari inni araka jar, ka zama to mai taimako na. Inni araka jalilan, saboda ni ina ganin ka fa kai babba ne, kai babba ne ya Rasulullahi. Fa in lam tudarik fi shu'uni bi atfatin. La ilaha illallah. Fa in lam tudarik ya Rasulullahi, idan baka yi riska ba, Fi shu'uni, a cikin lamarina, bi adfatin, da tausasawa. Ba kawo jawabu sharɗi ɗin ba. Ka gane ko? Ma'ana fa illam tudarik fi shu'uni, idan ba ka yi riska ba cikin al'amarin nan nawa ba da tausasawa ba, zan shiga wahala ba. Ko ba haka ba? Ai shine jawabu sharɗi ai ko? Zan shiga da a za samu matsala fa. Amma bai faɗi jawabu sharɗi ɗin ba sai ya yanke. Ka duba irin sanin da Shehu Ibrahim ya yi wa manzon Allah, ba irin naka ba ne. Fa illa tudari fi shu'uni bi adbatin wa hashaka ya Rasulullahi. Ina ka wuce nan? Ka ban zan ko ba ka wuce ka ce ka wuce nan ya Rasulullahi. Wa hashaka mali min siwaka wakilan, ni ba ni da wani wakili in ba kai ba. Ana magana, mu dawo karatu. Malam Yusuf, mun rikitar da karatun al'ukudu fa. Wallahi da lai Isha'i FM gaba ɗaya ta rikice da muka shiga muka fita. Satin nan sharaɗin da suka kafa ya fi 10. Daga nan nan gaba idan malam wani ya kira malam sai ya faɗi shi almajiri ne ko shi shehi. Kai ka faɗi kai limami ne ko wane ne, sai ka faɗi matsayinka kafin nan ka fara tambaya. Ka zo mudahala ne, a ka zo wane ne? Suka yi ta a kai da kace ka kai ka kawo, ko ba haka ba? Kai da kace wuyanka ya yi kauri, ka isa mubarizi, kai fito na fito, ina ruwanka da waye da waye? Duk wanda zai shigo ya shigo. Yaro, koma gida ka shirya, yaƙin ya fi karfinka. Eh, fa innaka khairun nasi, antal mubarizu li'ila idinillahi, antal munajizu. Fa innaka ya rasulai kai khairun nasi, kai ne fiyayyen mutane. Anta mubarizu, kai mai fito na fito ne. Ayin ka yi fito na fito, ba ka zancen waye ne kwamandansu, a kowaye ma a fito kawai a gwabza. Wannan shi ne ka kai mubarizi. Amma kana cewa sai ka ce shaiwa ne ko imamuwa ne, kai malamwa ne. Ka bar zancen malam sun tsorata ba. To yau kuma ka san bayani da muka ɗauko, yaran nan bari mu shafa musu kai, rawan kansu yayyawa. Ka san taken yau? Almajiran Ibnu Taimiyya kafirai ne, mushirikai ne, tatattun 'yan bidi'a ne. Ba ku gana fito da makamai ba. An fahimci karatu? Ko ba gani ba? Yawwa, ai na fito da makamai yau. Dalili, in fa yaro in ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai yi ba. Wala shi ma ba zai yi ba. Takensa kuma annasin Alkur'ani, wa kul ja al-haqqu wa zahaqa al-ba'ila inna ba'ila kana zahuqan. Malam, gaskiya ta riga ta bayyana fa. Wallahi ku tattara karyar ku ku yi gaba. Yanzu Saudiya ba ta fara nuna kanta ba. Iyayen nasu sun koma sai da giya, sun koma sun mai da Makka gidan caca, sun mai da Makka gidan wrestling, sun mai da Makka gidan ƙwallo. Ko ba haka ba ne? To ina sunnar? Wannan su suka rene su ba. To saboda haka su ma iyayen sun yi saranda, ba za su kai labari ba, balle ku wanda dama su suka rene ku. An bayan zancen? To Malam Yusuf, mu dawo karatu. A karatun da su ya wuce, ran da na buga masa waya, ya yi maganan cewa annabi ma bai san gaibu ba. An fahimci zancen? Sai na ce a'a, annabi kam ai ya wuce nan mana. Malam, me gaibu kuma? Ba ku ɗauko mun na wuyan nan ba, ko akwai?
Kuku shi yake mana fiyu ɗin ma. To, karatunmu na yau takensa shine za mu nuna wa duniya almajiran Ibnu Taimiyya. Wato nan gaba nake so in dira kan Ibnu Taimiyan fa. An bayan zancen? Yanzu na debo almajiran ne duniya ta yi hukunci. Wai suwaye ne alu sunna ma tukunnan? Wannan karyan da aka yi wa duniya, alu sunna, Ibnu Taymiyya alu sunna, ya koyar da sunna, ya yi fada da bidi'a, na ce karya ne. Ibnu Taymiyya bai yaki bidi'a ba. Ibnu Taymiyya shi ma ba alu sunna ba ne, balle almajiransa su zama alu sunna. Kuma karatu ne zai nuna mana wanda zai sha ruwan gawa. Malakai, ka yadda wannan alu sunna ne? Akwai tantirin ɗan bidiya irinsa? Ko ba gaban zancen ba? Ka ce mun wai Ibnu Taymiyya a ta ina ya samo bidiyan? A Hausa suka ce a na gaba ake gane zurfin ruwa. In Ibnu Taymiyya dan sunna ne, almajiransa na farko ba za su zama yan bidi'a ba, almajiransa ba su zama yan ta'adda ba, almajiransa ba za su zama mushrikai ba, almajiransa ba su zama kafirai ba. Na farkon fa, manyan fa yau zan ɗauko ba. Malam, ni na yadda fa da suka ce ya wahidan lastu assasni bihi ahadan min al'anami wala abgi wala azu, suka ce Ibnu Taymiyya ya fi kowa a duniya, ya fi annabawa, ya fi har shugaba. Na maganan su fa yana kan hanya ba. A to yanzu sun ce Ibnu Taymiyya bai san gaibu abu, annabi bai san gaibu ba. Yanzu shine zan kunna muku. Trayom ya ce Ibnu Taymiyya bai san gaibu ba, abu da manzan Allah ya ɗauko maganar mukashifa ɗin ne har yanzu, maganar kashfu. Maganar kashfu kuma na tabbatar muku cewa Ibnu Qayyim ya ce kashfu yana nan, tabbataccen magana ne, babu sukutum ya kawo, ba mun karanta ba. Amma da yake yaron bai san cikin gidansu ba, yana tonawa kansu asiri. Ba da ba na gaya muku ba, ya ɗauko ruwan dafa kansu. Yanzu ba su dafu ba malam, wallahi suna ciki har yanzu suna dafuwa. Kaban zancen ko? Kuma abin da ya sa na ce muku almajirai Ibnu Taymiyya kafirai, ba ni na faɗa ba. A wancan karatun da na kira su ba ya tabbatar ba. Na ce masa da kansa ya faɗa. Da na ce masa me matsayin lisiwaku li tashqiqul juyubi, inna ma tashqiqul juyubi mimma yalzamu alaihi alaiki mimma yalzamu. Na ce me ma'anarsa? Yake ridda ne. To a ina muka samu riddan? Al'aku a cikin al'ukudu durriya, ko ba haka ba? Wa ya rubuta kasidan? Almajirin Ibnu Taymiyya ne. Wa ya rubuta littafin? Almajirin Ibnu Taymiyya ne. Sai shi kuma ya yi min tambaya, ya ce to Ibnu Taymiyya ne ya yi ko Ibnu Taymiyya ne ya ce a yi? Na ce tambaya nan tana da daɗi Malam Yusuf, ya yi mun daɗi tambaya. Ai haka na ce. Na ce to aka kallon, na ce Ibnu Taymiyya a babun adalci ba shi ya yi ba, kuma bai ce a yi ba, amma inda matar za ta kada mijin. Ko buka fahimci zancen ma Malam Yusuf? Shin anya ya koya musu sunna? Almajirinsa ya rubuta kafirci, sannan Ibnu Abdulhadi ya ɗauka ya rubuta a cikin littafi. Ina so in fayyace muku meye ne al'ukudun nan. Ku ba ku fahimci al'ukudun ba gaba ɗaya. Rabinsa tarihi ne, rabinsa abin da aka yi wa Ibnu Taimiyya ne, rabinsa kuma marsiya ne. Shine nake so in buɗe muku meye marsiya. Ma'ana marsiyan nan inda suka ce sun mero har annabi zancensa, malamai ne daban-daban daban almajiran Ibnu Taimiyya da ya mutu sai suka dinga rubuta kasidu na alhini na mutuwar Ibnu Taimiyya. Shi ake cewa marsiya. Sai a faɗi kirkin mutum, a faɗi kaza, a faɗi kaza, a faɗi irin halayyansa, shi ake cewa marsiya. To ba marsiya ƙwaya ɗaya a ciki wanda za ka shiga ka wuce baka hau gargada ba. A sati na ya wuce takarda guda 5 Ni ban gani ba sai ko jiya ne, ban saya na duba me yasa ya sallake ba. Malam Lawan, ka dawo ka fassara ko kuma mu fasa kwai. Wala za mu fasa kwai. Ai littafin ka ce za ka karanta, me yasa za ka sallake shafi guda 5 har da 'yan kai? Malam Asiriya, ban gaya musu ba al'ukudu ba zai fassaru ba. Wallahi malam ya gudu, ya sallake shafi kusan 5. Kun bayan zancen? To yanzu shine ma'anan marsiya ɗin. Duk malamin da ya rubuta sai ya yi wa Ibnu Taimiyya kasida. To malamai daban-daban daban za su kai kusan 50 ko 30 wanda suka rubuta kasidar. Kaga malamai daban-daban ne ko? To ba malamin da bai yi guluwi ba, ba malamin da bai wuce iyaka ba. Yanzu wanda ya ce ya mayar wa Ibnu manzan Allah zancensa, maganan guluwi ake yi ne? Maganan haramci ake yi ne? Maganan ridda ake yi. Yanzu wanda ya ce ya wahidan, ya makadaici, lastu asanni bihi ahadan min al'anami, ban cire kowa ba a cikin talikai, don mutumin da zaka fada ka fada Ibnu Taymiyya ya fi shi. An ta tahfazu zallatu kama zakaru, kai ne zaka yi laifi kamar kai ma'azumi ne, kai baka laifi. Yanzu wannan musulmi ne? Karkace jahili ne, malami ne fa tantagari ya rubuta wannan kasidan. Sannan shi Ibnu Abdul Hadi ya ɗauka ya haɗa su a gu ɗaya. To ni shasa nake cewa ni duk malaman Ibnu Taymiyya, almajiran Ibnu Taymiyya shine a kataguri na farko kafurai ne, a na biyu mushrikai ne, a na uku tatattun yan bidi'a ne. Mu dawo yanzu zancen, dan na ga in ba haka muka yi musu ba, ba za su gane karatun ba. Kamar zancen ko? To yanzu a number 3 din, yanzu mutumin da ya sha ruwan wankan gawa, wannan ya fito ya ce maka shi ahlu sunna ne, dan kawai ya rena maka hankali, ya dangale wando, ya saki gemu, wai shi ya dawo daga Saudiya. Kai da Allah, go back my friend. Ah, ya za ku zo ku raina mana hankali? A wanke gawa, ruwan da ya rage ku ɗauka ku shanye, ku cinye magaryan da ya rage aka cuccu da gawa da shi. Sannan ku zo ku yi wa mutane da awancewa ku 'yan sunna ne. How? Sannan kuma daɗi na da shan ruwan wankan gawan, ka gane ko? Ba Ibnu Abdulhadi ne shi kadai ya kawo ba. Shasa nake neman wai ina ne wani waye ne a cikin almajiran Shawul Islam Ibnu Taymiyya, waye ne dan sunna? Shine nake talla yau, shine matsayin karatu. Gashi nan Bidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir ne. Kun fahimci zancen? Shi ma ya kawo labari, ya ce an sha ruwan wankan gawa na Ibnu Taimiyya. Ku ɗan rage wannan kaɗan. Eh? To Ibnu Kasir nan fa, in za ka irga almajiran Ibnu Taimiyya guda 5 zuwa 10 sai ka sa shi a ciki. Wannan dole ne. To shi ma gashi ya kawo dala, ya kawo ne a babun ya yadda da abin da ya kai, ko kuma ya kawo ne a babun bai yadda ba. Dan ya yadda ne, malaminsa babban mutum ne, mu gane fa malamin matsayin malaminsa. Malaminsa da ya mutu ma fa da aka wanke gawansa, kuma abu da zai baka mamaki din, ba gidansa ya mutu ba fa Ibnu Taymiyya. A prison ya mutu fa. To wanda ya mutu a prison, ka san kazantan da yake da shi. A ɗaki ɗaya ba za a yi a hada mutum 50 ba. Ana fahimtar karatun? To a nan ne fa da aka wanke gawan, ruwan da ya rage na wanke gawan aka ɗauka aka cinye, magaryan da aka cuccuɗa aka cinye.
Gashi nan Bidaya wan Nihaya shi ma na kawo. In ji waye? In ji Ibnu Kasir. Ibnu Kasir ya tabbatar da wannan magana. Da Allah yanzu Lawan Triumph ya zo kan wannan magana, me zai ce a cikin Al'ukudu Durriya? Eh, tun da ya fara sallakewa, ya sallake shafi 5 a satin nan. To kaga in ya zo gurin da dole ya sallake gurin. Mu kuma wallahi sai mun haska wa duniya. Kawai zancen ko? To dala yanzu Ibnu Kasir, jan bairo za mu sa ko yellow? Ja ne ko? To Ibnu Kasir ya tashi a aiki. Ibnu Kasir ba dan sunna ba ne. Don wallahi tallahi wanda zai kawo wannan kisan a cikin littafinsa, don ya yadda ne ya kawo. Saboda haka mun tashi Ibnu Kasir daga aiki, ba don sunna ba ne. Ibnu Abdulhadi shi ba magana ba sunna ba ake yi, shi kafiri ne, mushriki ne. Ba ni na faɗa ba, Lawan Triumph shi ya faɗa. Ya ce abin da aka yi mayarwa annabi zancensa ridda ne. Na ce to alhamdulillah. Na ce amma ba ka sani cewa wanda ya rubuta wannan maganan lisiwaku shi Al'ukudi sunansa kenan, wanda ya rubuta ya yi wannan magana. Kaga da kansa ya ce ridda ne. Kaga Al'ukudi kafiri ne, mushriki ne. Waye ne? Almajirin Ibnu Taimiyya. Shi Ibnu Abdulhadi da ya yadda da zancen, ya ɗauka ya sa shi a cikin littafinsa, kafiri ne, mushriki ne, ya yi ridda. Abdulhadi ya tashi a aiki ko bai tashi ba? Shi yasa na ce a wancan satin, shi ma Lawan Triumph in ya zo ya fassara Al'ukudu Durriya daga nan da muka yi magana da shi, na ce shi ma ya tashi aiki, shi ma kafiri ne. Dan yanzu dan ya yadda da littafi ne shi yasa yake fassarawa. Tun da muka nuna masa shi da kansa ya ce ridda ne, to me zai sa ka karanta zancen da aka ci mutuncin manzon Allah? Ya za ka fassara littafin da aka ci mutuncin manzon Allah, aka ce an mayar masa zancensa, duk abin da zai yi ya yi? Suka ce lisiwaku ba zai yi aiki akan Ibnu Taimiyya ba. Wa inna ma shakkul juyubi alaiki mimma yalzumu. Ai kakkece riga dole ne ma mu kakkece riga. Saboda haka manzo Allah ya ce ba ni ba mai keca, ba ni ba wanda ya kece rigarsa. A wannan ba kan Ibnu Taymiyya ba. Duk yadda za su sun yadda su rabu da annabi akan Ibnu Taymiyya. To Ibnu Abdul Hadi, red card, ya tashi a aiki. A dawo mun da Ibnu Kasir. A Ibnu Kasir shi ma mun tashi shi aiki ako. Yawwa, Ibnu Kasir ya tashi aiki. Waye wannan yanzu? Ibnu Qayyim. Shi kuma number 1 ne, grade 1. Ba malami da Ibnu Taymiyya ya yadda irin Ibnu Qayyim. Duk da shi kan shi din ya san akwai malamai a gaba da shi, Ibnu Qayyim din ya faɗa. To yanzu mu dawo kan zancen nan da suka ce annabi bai san gaibu ba. Ku gane cewa in aka ce annabi a wajen 'yan izala, wahabiyawa, Ibnu Taymiyya. Wannan shine. Dan suka ce annabi bai san gaibu ba, Ibnu Taymiyya ya san gaibu. Suka ce ziyarar kabarin annabi haramun ne, ko ba su faɗa ba? A wannan hajjin ma akwai wasu sinannu da suka tafi a Madina, suka ce a Madina gurin ziyara guda huɗu ne kawai: masallaci manzan Allah, da masallacin Kuba, da Bakiya makabarta, da makabarta a Uhud. Su ne guda huɗu inda mutum zai ziyarta, mutum ya yi ta shiga ya yi sallah a nafilfilu a masallacin manzan Allah, amma banda ziyarar kabari manzan Allah. Mutum ya je Kuba ya yi nafila, yana da ladan umra. Mutum ya je ziyarci makabartar Bakiya, wannan daidai ne, amma banda makabartar manzan Allah, inda manzan Allah yake kwance, banda shi. Suka ce guri huɗu ne kaf da bakinsu. Kuma wannan me sunan shi?
A wannan wanda yake zaune a Kano na mai sunan shi? Gadon Kaya. Aka ce shi ya yi karatu a wajen ma, amma wannan almajirinsa ne ko shi ma malami ne, shi ne ya sake yin eh? Eh? O ɗansa ne? A to san makal. San makal. Kaga ai shi ya koya wa ɗansa yayi wa manzon Allah rashin kunya a ina? A Madinar manzon Allah. To shasa nake tambaya ni, wai to tunda ba kwa san shi, me yasa za ku je Madina? Madina dai bata zama Madina ba sai da manzon Allah. Masallacin bata zama masallaci ba sai dan albarkan Annabi Muhammadu. Makabartar Bakiya bai zama makabartar Bakiya ba sai dan suna sahabban manzon Allah da matayen manzon Allah da iyalan manzon Allah. Kuba ɗin da aka ce in ka je ka yi sallar raka'a guda biyu tana daidai da umra, manzon Allah ne ya faɗa. Inda manzon Allah bai ce ku ba in ka je ka yi sallah musamman ranar Asabar ladan umra kake da shi, wa ya ɗaukaka shi? Manzon Allah ne. Uhud bai zama Uhud ba sai da darajar manzon Allah. Sai na Hamza bai zama sai na Hamza ba sai dan albarkacin Annabi Muhammadu. Ala hayyi tsallan bil munaka allazi hawa jiwar allazi awa fasarri biman tahawa habibi Rasulallahi amada mutaba وكاشف كل الغم للقلب مسود عليه صلاة الله ثم سلامه. على خيط لن بالمناك الذي هوى جوار الذي تهوى وسري بمن تهوى حبيبي رسول الله أماد سيدي مكافى أمين وهو بالرسل مصطفى صلاة الله ثم سلامه تركينا إلى ذكر وال ala hayyi tsallan. Ku saurara, hayyi tsallan, a gaida mun wanda suke kan tudun nan, amma fa ba na Bagale ba, ka gane ko? Kuma ba na Mambila ba. Wane kan tudu coce Ibrahim wanda suke tudu su waye? Bil munaka, wanda suke munaka, wani guri ne a birnin Madina. Ina a gaishe mun da su, ina jinjina musu. A to shai me yasa kake gaishe su? Me dalili? Allazi hawa jiwaran lazi ta hawa, wanda suka hada su wayannan din sun hada makwabtaka da abin da ni nake so. La ilaha illa kai mala ya baka fahimci karatu nan ba. Ala haydallan bil munaka allazi hawa jiwaran lazi tawa fasarri biman tawa. Ala, ku saurara jama'an duniya. Yanzu ba magana gaida annabi ake ba tukunan fa, ana magana hayyi tsallan a gaida jama'an da suke kan tudun nan. Allazi ahawa jiwaran lazi tahawa, saboda sun tara makwabtaka da abin da ni nake so. Su wannan muna kaɗin wanda suke kan tudun nan sun hada makwabtaka da ni abin da nake so. So, su ma ya kai a jinjina musu, su ma ya kai a je a ziyarce su, su ma ya kai a gaida su. Fasarrik bi man hawa. To shi ai kada ka bar mu a duhu, ka bayyana mana wayan wannan masoyin naka wanda makwabtansu ma kana gaishe su, to da Allah bayyana mana su waye.
La ilaha illallah. Shehu ya ce, ab, ba ku gane ba? Habibi Rasulallahi Ahmad Sayyidi Muqabba aminun wa huwa bir rusuli mujtaba. Habibi, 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 la ilaha illallah. Shehu ya ce habibi shi ne masoyin nawa, Rasulullahi, ma'aikin Allah, manzan Allah mai suna Ahmadu, sayyadi shugabana, mukaffa shi abun bi ne, aminin kuma amintacce, shi kuma mustaban zababbe ne fin rusuli, a cikin manzanni ma shi zababbe ne. Faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni jitu amada za'iran. Faman kana yanhu, duk mutumin da zai nufi Madina, faman kana yanhu, duk wanda zai nufi Madina don ya ziyarci waninsa, za'iran lisiwahu, to fa inni, duniya ta sani, ni Shai Ibrahim Inyas, fa inni ji'itu za'iran li Ahmada, ni na zo ne in ziyarci Annabi Muhammadu shi kadai. Duk wanda ka gana je na ziyarce shi bayan Annabi, to alfarman manzan Allah ya ci. Alfarman manzan Allah ya ci. Amma ni ban je gurin kowa a Madina ba, gurin Annabi na je. Fa inni jitu li Ahmada za'iran. Kai ka je gurin masallacin, ka je duk inda za ka je, kar ka je wajen Annabi in baka ci gidanku ba a lahira. To yanzu wayan nan su yi maka tutiya su ce maka wai su masoyan Annabi Muhammadu ne, makaryatan banza. Kuma duk wannan masifan fa daga Ibnu Taymiyya fa. Kafin Ibnu Taymiyya ba san wannan matsala ba fa. Wai wani ya zo ya ce maka wai ka je ka ziyarci Annabi, ya ce maka haramun ne, sabon Allah ne. Shekara 700 ba a taba sani ba sai da Ibnu Taymiyya ya bayyana a duniya. Malam, me za a yi da Ibnu Taymiyya? Yanzu na ɗauko almajiran ne fa, na shi ranan yana nan tafe. Idan suka masa, to zan masa. Billahi la ilaha illa huwa. Ni ba buri na in ci mutuncin wani ba ne, ni buri na ba in takala wani ba ne, amma wallahi tallahi suna gaba muna gaba.
Allah ya biya.
Eh, yanzu ba na tattaro almajiran ba. Ina so a gaya mun wani almajirin Ibnu Taymiyya ne dan sunna. Ina so a gaya mun wani almajirin Ibnu Taymiyya ne ba dan bidi'a ba, ba mushriki ba, ba kafiri ba, a gaya mun. Yanzu shine na ɗauko ina talla. Idan sun isa su fito su gaya mun. Gani kuma dalilai ne da nace su ba ahlu sunna ba ne, su ba musulmai ba ba ne, su mushrikai ne, su kafirai ne. Zan je wajen ogan fa. Shasa na ɗauko Minhajus Sunna. Wannan littafin Ibnu Taymiyya ne, wani sinannen littafi ne. Malam Yusuf, abin da yake cikin nan ba daɗin ji. Shasa na gaya maka ina da missiles daga Saudiya na ɗauko su, duk wayan nan kayan Saudiya ne. Wallahi tallahi daga can na siyo su. Saboda ka in zan gaya maka abin da yake cikin nan, Malam Ibnu Taymiyya ba ka sake kallon sa ba. Billahi la ilaha illa huwa. Ibnu Taymiyya fa ya ce shi bai yarda da imanin Sayyidina Aliyu ba. A nan cikin Minhajus Sunna. Wannan zage-zage da Jalo Jalingo yayi a cikin nan ya gani. Mun san duk inda suka ɗauko karatun, amma yanzu mun yi shiru. Mu ga wani ɗan iska ya fito ya taba Shehu Tijjani, ya ga yadda zan yi da Ibnu Taymiyya. Wallahi sai na yi kulun kulun kubura da shi, raga raga zan yi masa, wallahi tallahi. Mana lokaci ya wuce fa da ka zo ka ci mutuncin Shehu Tijjani ka tafi a banza. Wallahi baka ci bulus ba, wallahi baka ci bulus ba. Kana taba Shehu Tijjani zan jawo Ibnu Taymiyya sai na yi mar raga raga, kuma ba da sharri ba, ba da kage ba, da dalilai. Wannan littafin Aqa'u Ibnu Taymiyya, kurakurai, shi malamin ma ya dawo sassauce ce kurakurai ba kura kafirci zaka ce.
Saboda haka ya mun sauƙi, amma duk a cikin littattafan nan ne ya ciro. Ibnu Taymiyya ya ce Nana Khadija imanin ta bai cika ba. Malam, Ibnu Taymiyya ba zai ganu ba fa. Ibnu Taymiyya ya ce Nana Khadija imanin ta bai cika ba, Nana Aisha ta fi ta cikar imani, saboda ita bata riski ƙarshen nubuwa ba, ita ta riski farkon nubuwa ne. Saboda haka imanin ta bai cika ba. Sayyidina Ali kuma kwata-kwata ya ce shi bai da musulunci Sayyidina Ali ba ma. Malam, in za mu tono maka Ibnu Taymiyya, malam, toilet paper da ake share kashi wallahi ya fi Ibnu Taymiyya. Amma ba za mu ɗauko nan ba. Wannan samfuri ne, samfur ne. Akwai mizayin da har yanzu a duniya ba taba sake ta ba, ina da shi kuma akan Ibnu Taymiyya. Saboda haka yanzu fa mun zo ƙarshen da zaka zo ka ci mutuncin Shehu Ibrahim ka tafi. Wallahi tallahi Shehu Ibrahim ba zai ci ba yanzu. Wallahi tallahi ka taba Shehu Ibrahim ka ci who are you? Ni da na san kana da Ibnu Abdul Hadi, ni da na san kana da Muhammadu Abdul Wahab, Ibnu Abdul Wahab. Abdul Wahab ne fa cewa fa ya ce sandansa ya ce yafi annabi amfani a wajensa. Sanda. Malam, duk wannan fa rekod din muna da su fa a jefa. Amma dan izala ka zo wai ka raina mana wayo ka kafurta mu ka tafi, ina lokacin ya wuce. Wallahi ba zai wuce. Ka bai zancen ko sai mun tono kashin naku duk duniya sai sun gani. Yanzu satin da ya wuce duniya bai tabbatar al'ukudu duriyu kafirci ba. Kuma ni na faɗa ma da Suleiman ba da bakinsa ya faɗa ba, ya ce ridda ne. To irin riddan ba zai irgu ba a cikin al'ukudu durriya. Mu dawo kar mu yi nisa. An fahimci zancen? Bari in dawo da ku inda aka ce
Wannan ma ya ci karo da Qur'ani. Qur'ani ya tabbatar da cewa ba wanda zai san gaibu ba Allah ba. Kullu ya ya'lamu fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san gaibu ba Allah ba. Wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Annabawa da kansu Allah madaukakin sarki ya ce ku ce ban san gaibu ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah wa law a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani su. Kaga wannan game da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan a cikin suratul A'raf. Amma a cikin suratul Hud Annabi Nuhu ya ce wala aqulu lakum inni malak wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak. Ban san gaibu ba kuma ban ce da ku ni mala'ika ba ne ba. To kuma Allah ya nuna cewa bayan annabawa su sani ba, ba wani kuma wanda zai sani. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu li yudli'akum ala al-ghaibi, ba ma zai yi Allah ya nuna muku gaibu ba. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi Rubayyi bint Mu'awwidh cikin Sahih Bukhari, wata mata ta ce wa fina Rasulullahi ya'lamu ma fil ghadi. A tare da mu akwai manzon Allah ya san abin da zai faru gobe. Mu ma kaga gaibu kenan. Domin Allah a ƙarshen suratul Luqman ya faɗa abubuwa guda biyar, ya ce ba wanda ya san su sai Allah. Manzo Allah kuma hadisin Abu Hurairah cikin Sahih Bukhari ya ce waɗannan su ne mabuɗan gaibu la ya'lamu illa Allah. Daga ciki wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan. Sai ita kuma wannan matar ta ce ai annabi ya san abin da zai faru ko sai manzo Allah ya ce da i hadha wa quli lil ladhi kunti taqulina la ya'lamu ma fil ghaibi illa Allah. Da haka idan ka ji an ce mukashafa a yaren sufaye shi ne sanin gaibu. Qur'ani da hadisai duk sun ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi yasa ma yana daga cikin kirarin da ake wa Allah alimul ghaibi wa shahada, masanin ilimin fili, masanin ilimin koyi. To amma a nan Shehu Harazimi ya ce wa mukashafatihi, da gaibubbukan da Shehu Tijjani ya sani, wa karamatihi, da karamomin Shehu Tijjani, wa gairi zalika, da ma wani haka, min ma'asirihi wa ayatihi, na daga tasirinsa ko gurabansa ko alamomi da aka samu nasa, wa ayatihi, da kuma ayoyinsa.
Kun dai ji ko? Kai, ni na rasa ganewa mene gaibun nan wanda annabi bai santa ban nan ba. Ni na gagara ganewa, Mala Yusuf. Mala Yusuf, ko kai ka gane ne? Wala ni dai na kasa ganewa, ni wane gaibu ne wanda annabi bai sani ba ɗin nan? Ni wallahi na kasa ganewa. Ka fahimci zancen?
Ka fahimci shi abuna malam? To mene gaibun nan? Eh? Allah. To mu dawo. Garaba gaddama. Madarijus Salikina. Wato mutanen nan shi yasa nake gaya muku, ni gaba ɗaya a cikinsu ban ga dan sunna ba. Yanzu ba sun ci annabi bai san gaibu ba ba? Ko ba haka ba? Ya ja aya, ya jawo hadisai, ya fassara su upside down. Kawai zancen ko? To mu dawo. Ibn al-Qayyim ya ce Ibn Taymiyyah ya san gaibu. Yanzu aiki bai canju ba. Annabi bai san gaibu ba, amma Ibn Taymiyyah ya san gaibu. To kaga a nan karatun da zaka ɗauka, Wahabiyawa annabinsu shine Ibn Taymiyyah. Eh, a ya fi shi. To shi ya san gaibu, annabi bai san gaibu, to waye babba a ciki? Ba a can ba sun faɗa ba da suka ce ya wahidan lastu asanni bihi ahadan min al'alami la abgi wala azar, duk wanda zaka faɗa a duniya Ibnu Taymiyya ya fi shi. To kaga ai Ibnu Taymiyya ya san gaibu, amma annabi bai san gaibu ba. Yadkhulu alayya ashabi wa ghayruhum, inji Ibnu al-Qayyim Jauzi. An bayan zancen ko? Ibnu Taymiyya ya ce abokanaina da wasunsu suna shiga min, suna shiga ina kallon fi wujuhihim, fuskokinsu, wa ayunihim, da idanunsu, umuran la azkuru halahum, ina ganin fuskansu zan ce ah alayhi ah, dama kai niyya zaka je aikin haji, abun bai yi ba. Ba mu taba maganan ba fa. Wataƙila ma ban taba ganin ka ba, a ranar na ganka. Dan ya ce ashabi wa gairuhum, abokanai da waninsu suna shiga mun. A malam, ba kwanan nan ka aure ba, a shekara so ka kara wani? Kawai ka bayin zancen ba. A karaman kalla, ai ban gaya wa kowa ba fa wannan magana. A to ai na gani a zuciyarka. Kai wai na yan iska ne ba. Wallahi tallahi sai raina mutane hankali ba. Ka bar zancen ko? Sai Ibnul Qayyim ya ce masa, fa qultu lahu, waye ya faɗi wannan magana? Yanzu Ibnu Taymiyya ne fa ya faɗa da kansa cewa idan abokanai na da wasunsu suka shigo mu, da zarar na gansu to na san abin da yake cikin zuciyarsu, amma la azkuru halahum, bana ambata musu, bana gaya musu, sai in yi shiru. Amma da na gansu na san bukatan kowa. Yanzu kuna suna zaune na kowa Ibnu Taymiyya ya gan ku ba, to kowa ya san irin abin da yake damunsa a zuciyarsa. Kawai zan ce ko? Fa qultu lahu, Ibnu al-Qayyim sai ya ce masa, a ya shek, ya akramakallah, au gairi, ko kuma wani na ma ya faɗa, law akhbartahum, ai da ka ba su labarin abin da yake cikin zuciyarsu din. Fakala, sai Ibnu Taymiyya ya ce, aturiduna an akuna ma'arifan ka ma'arifal wilatu? Yanzu kuna so ne ku da ni ma a ce mun boka? Abin da yake gudu din baya so a ce masa boka, kuma bokancin ne, amma ya sani. To wa ya sanar da shi in ba bokancin ba? Ko ba haka ba? Bai ya faɗa, kuma abin da yake jin tsoron, to kar a ce masa boka. Ka bayan zancen ko? To wa kuntu lahu yawman, Ibnu Qayyim ya ce ban daddara ba dai ina bin sa, sai wata rana na gaya masa, law amaltana bizalika lakana ad'a ila al-istiqamati was salahi. Da fa zaka dinga gaya mana abin da yake cikin zuciyarmu, za mu samu istiqama. Ka gane ko? Za mu samu sayuwa da kafafuwanmu, kuma za mu samu gyara, mu tabbatar kai ɗin nan fa Manga. Kai babba ne. Ka bayan zancen ko? Sai ya ce la tasbiruna ma'i ala zalika jumu'atun aw kala shaharan. Ya ce in fa na dinga gaya muku abin da yake cikin zuciyarku da irin abincin da kuka ci daga gidanku kuka zo kuka ci kuka dawo. Ka gane ko? Ka bayan zancen ko? To ba za ku iya ku yi haƙuri ku zauna tare da ni na sati ɗaya ba ko kuma wata ɗaya. Ma'ana abin da ya sa baya so ya gaya musu, kar almajiran su wase su bar shi, tunda sun riga sun dagargaje masu duba da sauransu. To yanzu shi kuma ya sani in ya fito ya gaya musu, kaga ai za su wase, a tashe shi ma boka ne. To wannan ne bai ya so kar almajirai su gudu masa. An fahimci karatu? Sai Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim ya ce wa akhbarani gaira marratan. Ku ji ba? To yanzu an zo wurin ni Ibnu Qayyim ya bani labari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ka gane ko? Bi umuril ba'inati, al'amura na gaibu na ɓoye. Ka gane ko? Ta hatassu bi, sai ya keɓance ni. Ku ji zancen nan. Sai ya keɓe ni saboda ya yarda Ibn al-Qayyim din ba zai gudu ba, muridi ne sadiki. Kawai zancen ko? Sai ya keɓe ce shi. Ka gane ko? Mimma azamtu alaihi walam yantiq bihi lisani. Abinda na yi niyya zan aikata, amma a duniya ba wanda na taba gayawa, a zuciya na ne na kaddara abin zan yi shi ko ina so. Sai ce, ah, dan kai yi mu dama kana so ka kara aure ne? A akrama kallau, ni ban taba ga wata. Eh, to ai na gani a zuciyarka. To wannan badala ba shine gaibun ba? Kamar zancen ko? A kana so ka yi tafiya ne? A yanzu dama na zo in gaya maka ne fa jibi ne kasa. A na gani a zuciyarka kana so ka yi tafiya. Kamar zancen ko? Ibnu Taymiyya fa yake gaya wa Ibnu al-Qayyim yanzu. To mu je gaba, akwai abin da yafi haka. Wa akhbarani bi ba'd al-hawadith al-kibari tajri fil mustaqbali. Ya sha bani labarai na abubuwan da zai faru nan da shekara 1 ko 2 ko 5 ko 10 ko 20 ko 30. Shine mustaqbal, abin da nan gaba zai faru. Ya bani labari. Walam yu'inu awqatiha, amma bai ayyana lokacin ba, bai ce lokaci kaza zai faru ba. Amma Ibn al-Qayyim, idan Allah ya sawaita shekarunka to zaka ga abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Ka gane ko? Idan ka tafi kaza to zaka ga abu kaza, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru. Yace duk ya gaya masa. To da ya gaya masa abun, ya abubuwan sun faru ko ba su faru ba? Ibn Taymiyyah ya ce ya faru. Wa qad ra'aytu, Ibn al-Qayyim, wa qad ra'aytu ba'daha wa ana antaziru baqiyatuha. Naga sashin abun sun faru jewa, abin da abubuwan da ya gaya mun. Kuma sauran da ba su faru ina sauraro, na san su ma za su faru, saboda alimul gaibi ne yayi magana. Yana da yaƙini kawai, alimul gaibi. Ba ya ce alimul gaibi Allah ne ba? To ga alimul gaibi a nan Ibnu Taymiyya. Yawwa, ka ban zancen? To ga gurin babban da nace duk cikin almajiransa ina so a gaya min alu suna guda ɗaya. Ga gurin ya ce wa ma shahadahu kibaru ashabihi min zalika adu'afun adu'afun ma shahadtuhu wallahu a'lamu. Yace abin da manyan manyan almajiransa suka gani irin wannan maganganun gaibu sun ninka nawa, sun ninka nawa dublin. To da Allah mu dawo yanzu, kaga shi ma ɗin ƙaramin almajiri ne, ya ce abin da almajiransa manya suka gani na gaibi wanda ya gaya musu kuma abubuwan sun faru, ya ce ya ninka nasa so 100. To da Allah, in ji Ibn Qayyim yanzu, da Allah a cikin almajiran Ibn Taymiyyah akwai Ahlus sunna? Yanzu Ibn Qayyim shi ma bai tashi a aiki ba, an gaya masa gaibu kuma ya ga ya fa abun ya faru ya gani, amma manzon Allah bai san gaibu ba. To mu dawo baya, lokaci yayi.
Eh, to wannan mun karanta shi ma a wancan lokacin. Mu kara ne dai saboda ya zamanto a samu ƙarfin abu. Ka gane ko? Ba mu karanta ba. Ya ce la tuksiru kataballahu ta'ala fil lawhul mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karrata wa anna an-nasra li juyushil islam. Qala wa at'amtu ba'd al-umara'i wal ask. An je wani gurin kamar zan can ko? Yace da za a je a yaki da Tatar, ya ce wannan yaƙin nan su za su ci galaba, musulmai su za su ci galaba, wallahi tallahi su mu za mu ci galaba. Sai aka ce masa kul insha Allah, ka dinga ce da insha Allah, kana tarin sai ran sai ya ba za ka ce insha Allah ba tunda ba kai Allah ba ne. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Ibnu Taymiyya ya ce insha Allah ta haqiqan la ta'alikan, dole ma Allah zai yi haka, Allah zai yi. Sai ka ce a'a, me yayi zafi haka? Yace kataballahu ta'ala fi lawhul mahfuz, magana da ina gaya muku nan a lawhul mahfuz haka Allah ya rubuta. To aina ya ga maganan nan? A lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz gaibu ne ko ba gaibu ba ne? To saboda haka da Allah mabiyan abin nan ku bambance mana maganan nan. Ya za a ce annabi bai san gaibi ba kuma a ce Ibnu Taymiyya ya san gaibu? Yanzu wannan hankali zai kama? An ce kar a je a ziyarci kabarin annabi, amma an ce a je a ziyarci kabarin annabi a kabarin Ibnu Taymiyya, in ka je kana son ɗaukaka zaka samu ɗaukaka, in kana neman shugabanci in ka je zaka samu. To sha sa yan uwa abin da muke cewa daga ƙarshe, mu wannan karatuttukan da muke nan ai dama akwai littattafan da muka ɗauko ai su Umdatul Ahkam da sauransu. Amma tun da wayannan suka zo ne muka ce to bari mu nuna musu mu fa ba irin yayin da shahinan mu suka yi shiru ba ne, ba za mu yi shiru ba. Amma mu abin da ni na ɗauka kaina ba zan yi wa mutum kazabi ba, ba zan yi wa mutum sharri ba, amma na dai ga abin da na karanta a littafin, kuma ka je ka karanta ka ce babu a littafin don Allah ya isa. Gashi na kuma littafin na fada Madarijus Salikina ne na Ibn al-Qayyim, ko ba haka ba? Maganan shan ruwan wankan Ibn Taymiyya gashi na a cikin Al-Uqud Durriya da Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, duka mun sa musu jan bayro da wanda suka rubuta duk sun tashi a aiki. To saboda haka idan kuma kuka masa, yanzu ba zan tabo Ibn Taymiyya ba, amma in kuka masa to gashi na fito da Minhajus Sunna. A yanzu ka ai ba fa in uttum ba ne, in ba su daina ba yanzu ai ba su daina ba tukuna, ai suna kan yi. Ma'ana in suka gaba suka masa to ni ma zan masa gaba. An fahimci zancen? To saboda haka yanzu ina challenging din duk mai cewa alu sunna a duniya, ina so a gaya min almajirin Ibnu Taymiyya ƙwaya ɗaya alu sunna. Zai yiwu? Wanda ya ce ana shan ruwan wankan malaminsa zai fito a alu sunna? Wanda ya ce malaminsa yana kallon lauhul mahfuz zai zama alu sunna? Saboda haka yan uwa, zaman lafiya shi yasa ku bar malamanmu da shehinanmu su zauna lafiya, kuma naku ya zauna lafiya. Ko ba shi ba ne magana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi al-fatiha.